Wannan idan aka ɗauki addini, waɗanda suka ɗauki addini da irin wannan kallon, to duk wani tatsawur da ya zo da ci gaba za a bar mu a baya.
Na'am.
Ba zan taɓa mantawa ba, a nan Najeriya an yi wata ƙadiyya farkon bayyanar rediyo da irin rikoda ɗin nan. Wasu malamai suka yi wuce suka ce ai haramun ne, ai bai kamata musulmi a maganan sa karatun Qur'ani da wa'azi a rediyo. Malamai suka ce ai haramun ne, rediyon nan muna ji ana sa goge, ana sa kiɗa, ana sa baɗala kowace iri, kuma a ɗauko littafin Allah mai tsarki a saka, bai kamata ba. Suka yi ta fatawa, a yi ta ƙoƙarin mai da abubuwa, a yi zamanin annabi da sahabbai, ai kaza ai kaza. Yanzu da mun tsaya da waccan tsohuwar fatawar, ci gabar da ake samu yanzu ta dalilin wannan muwasalat ɗin, kafafen watsa labaran nan, da yadda ake isar da saƙon addini, yanzu da ba za ka samu saƙo ko ɗaya na Annabi Muhammadu a rediyo ko a talabijin ko a Facebook ko a wani abu. Sun hana. Saboda mai? Saboda sun fahimci addini a matsayin jami'in addini kawai, addini ne mara rai, wani butun butumi ne, saboda haka baya da wani tsawur ɗin da zai amsa. To su ma waɗannan da suka fahimce shi a haka, akwai illar da suka haifar masa. So da haka a nan kafin mu wuce, kafin in kai rassan wannan illolin guda biyu da abin da suka haifar, sai mu tsaya mu kalla menene maganin wannan fahimtar tukuna.
Kusan malam a wannan gaba ɗin wani abu da zai karfafi bayanin da malam kai, a wata rana ina ganin zamanin Sarki Fahad ne a Makka, irin ya zama su ma malamai wasu daga ciki suka nuna ƙarancin wayewa da faɗin addinin musulunci.
Na'am.
Aka zo da abu suka ce ai kaza bai kasance ba kaza, sai musu wayo. Sai duk su manya-manyan malaman da manyan shugabanni, duk dai musamman waɗanda suka nuna inkari na rashin karɓar wayewa da cigaban zamani zuwa ga addininmu, sai gayyace su ta tafiya mai nisa a wajen Makka ko a wajen Madina ko a wajen Riyadh. Bayan sun taru a wannan waje, daman ya tanadi raƙuma da dawaki da duk abubuwan hawa na da musamman. Su an kai su a cikin motoci da tsari na alfarma. Bayan an ci an sha an yi komai, sai ya ce to duk motocin nan da abubuwan hawan nan na zamani duk su koma yanzu kowa, duka manyan mutane fa, daga sarki wani sai minista wani sai waye wani, duk su zo su hau jakuna da dawaki su koma garuruwansu. Sai wani zai iya wannan ya amiru?
Eh, na fahimta, na fahimta.
Wani ba wani zai iya hawan jaki ko raƙumi yanzu daga tsakiyar Madina a ce je Madina, ba za su iya ba, balle su tafi da kafa. Sai to idan har cewa oke sai kun hau motoci ko jirgi ku iya isa zuwa ga inda muka ɗauko ku, ba za ku iya tafiya ta ƙasa ba, za ku iya tafiya akan dabbobi ba, to lalle ku san cewa lalle addini yana ci gaba, kuma idan ci gaban ya zo a karɓa. To wannan shi ne na kawo malam.
To wannan haka yake a karmakumullah. To lallai akwai wannan jumudin da aka riƙa samu daga waɗansu da suke fahimtar addini a haka. Allah ya saka musu da alkhairi, ijtihadin su ne, suna ganin bai kamata la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. To amma addinin ai manhaji ne ai. Shin addinin musulunci da ya zo dan ya ciyar da ɗan adam gaba ne koko dan ya mayar da shi baya? Addini yana ciyar da ɗan adam gaba ne. To idan kuwa zai ciyar da ɗan adam gaba, yanzu misali al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mana mu ne mafi khairin al'umma, ko? Amma ya faɗi dalili ai, ya faɗi da menene muka samu wannan khairiyya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, sai ce me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku kuke da khairiyya duk cikin al'umma, ba mai alkhairi kaman ku al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma menene ya gada muku wannan khairiyya din? Abubuwa ne guda uku, in kun yi wannan alkhairin zai tabbata gare ku. Ta'muruna bil ma'rufi, ku yi riko, ku yi umarni da kyakkyawan aiki. Wa tanhauna 'anil munkar, ku hana mummuna. Wa tu'minuna billah, ku yi imani da Allah. Abin da yasa na kawo maganan a nan shine, shi al'amru bil ma'ruf din menene shari'a malamai suka fassara al ma'ruf da shi? Shi al ma'ruf shine ma hasuna aqalan ko wa umira shar'an, abin da shari'a ta yi umarni da shi kuma hankali ma ya kyautace shi, wannan a hankalce ma yana da kyau.
Shari'a sai ta zo ta ce ta iske mutane suna shan giya. Sai ka ga da kanka za ka zauna kana addu'a kar Allah ya jarabce ka da hauka. Dangi suna ma addu'a in Allah ya jarabce ka da wannan, sai ka ga mutane suna maka fatan Allah ya kiyaye, Allah ya ba da lafiya. Misali, shin yanzu addinin da ɗan adam ɗin da inda wani dalili zai sanya ya zo ya haukace zai same shi, za a taya shi addu'ar Allah ya warkar da shi, shine kuma zai je ya ba da kuɗin shi ya ce a bashi haukan ya saya? To kaga da shari'a ta zo ta ce kar a sha giya, ta hana shan giya. Amma wannan abin a hankalce ma yana da kyau, a hankalce ma yana da kyau. So da haka idan haka nan ne, ashe duk abin da zai ciyar da addini, zai ciyar da ɗan adam gaba, to shari'a ba za ta hana shi ba. In kaga shari'a ta hana wani abu, to wannan abun akwai cutarwa ga ɗan adam.